Miji ba a mallakarsa da zuwa gidan boka. Hajiya, miji ba a mallakar miji da zuwa gidan boka. Ki ji da kyau, kin kashe kuɗinki a banza, kin yi shirme. Da yaya ake mallakar miji? Sujjada, sallah. Allah, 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 ka jarrabe shi da sona. Allah, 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 ka sa duk abin da na ce na alkhairi ya yi mini. Allah, Allah, ka karkato min da shi. Allah, ka bani ikon yi masa biyayya, shi ma ka sa ya bi ni ya taimaka mini. Allah, kar ka sa masa sha'awan wata a duniya in ba ni ba. To, an shiga wani fage kuma wannan addu'ar. Wata ta ce, Allah, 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 kar ka ba shi ikon ƙari, ma'ana kada ya ƙara. Kin ga wannan addu'ar fa ta ta'addanci ce. Wataƙila kuma Allah ya karɓa. Wata ta ce mai gidanta, duk wadata, Allah ya baka wadata, amma kada Allah ya baka wadatan ƙara aure. Ya ce in na ƙara fa kaji biyu zan siyo maimakon kaza ɗaya. Ta ce gwanda ɗayan da ni da 'ya'yana mu haɗu mu yi haƙuri a kanta. Kishiya, me za a yi da kishiya? Allah ya tsare mu da sharrin kishiya. Ba ta son kishiya, amma kuma 'yarta za ta aurar da ita a gidan kishiyoyi, tunda gidan alhaji ne ba damuwa. To ana mallakar miji da biyayya gare shi, ana mallakar miji da yin addu'a, ana mallakar miji da yi masa da'a da ladabi da biyayya.